Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na tarihin magabata. Inda shirin namu a wannan rana zai mai da hankali ne domin kawo muku tarihi na mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya gabatar na farar hula daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. A shekarar 2015, Muhammadu Buhari ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar haɗaka ta APC, inda ya doke shugaban ƙasa mai ci na wancan lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, wanda shi ne a karon farko a tarihin Najeriya da ɗan adawa ya kayar da shugaban ƙasa mai ci ta hanyar zaɓe. Buhari ya hau mulki ne da alkawarin yaƙi da cin hanci da rashawa, da tabbatar da yaƙar matsalar tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A farkon mulkinsa, Buhari ya fi mayar da hankali ne kan yaƙi da rashawa, inda aka fara bincike da kama manyan jami'an gwamnati da ake zargin su da sace dukiyoyin al'umma. A wannan lokacin ne kuma tattalin arzikin Najeriya ya durƙushe sakamakon faɗuwar darajar man fetur a kasuwannin duniya, wanda ya janyo tsadar rayuwa da kuma rashin ayyukan yi a tsakanin 'yan Najeriya. Gwamnatin Muhammadu Buhari ta ɗauki matakai da dama wajen yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram, musamman a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, wanda gwamnatin ke cewa ta rage ƙarfin ƙungiyar idan aka kwatanta da baya, inda aka ƙwato wasu yankuna da dama da 'yan ta'addan ke iko da su. Duk da haka, matsalolin tsaron kamar satar mutane, rikicin makiyaya da manoma da hare-haren 'yan bindiga sun ƙara faɗaɗa daga wasu sassan Najeriya. A shekarar 2019, Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa, inda ya doke Alhaji Atiku Abubakar, wanda wa'adin shi na biyun ya zo da sabbin alƙawura na inganta tsaro, haɓaka tattalin arziki da kammala manyan ayyuka na more rayuwa kamar tituna, layin dogo da kuma wutar lantarki. A wannan lokacin ne ƙasar ta fuskanci matsalar annobar cutar COVID-19, wadda ta shafi tattalin arziki da kuma rayuwar jama'a. Gwamnati ta ɗauki matakan kulle al'umma a gida da kuma bayar da tallafi ga talakawa, inda a shekarar 2020 aka samu wata mummunar zanga-zanga a Najeriya wadda aka yi wa take da EndSARS, inda matasa suka fita kan tituna suna adawa da cin zarafin 'yan sanda, lamarin da ya janyo cece-kuce daga ƙasashen waje. Bayan wannan zanga-zangar ne shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wancan lokacin ya ba da umarnin rushe rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da ɓarayi, wato SARS, wanda duk da rushe wannan rundunar, 'yan ƙasar sun ci gaba da zanga-zanga, wadda zanga-zangar ke ƙoƙarin na zama nuna ƙyama ga gwamnati. Daga shekarar 2021 zuwa ƙarshen mulkin Muhammadu Buhari, Najeriya ta fuskanci hauhawar farashi, faɗuwar darajar naira da kuma ƙarancin man fetur. Duk da haka, gwamnatin Buhari ta ce ta zuba jari a ɓangaren noma na zamani, bunƙasa hanyoyin sufurin jiragen ƙasa da kuma ƙaruwar kuɗaɗen shiga ta ɓangaren haraji. A shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya kammala wa'adin gwamnatinsa a karo na biyu, inda ya miƙa mulki ga shugaba Bola Ahmad Tinubu na yanzu. Bayan zaɓen shugaban ƙasa, mulkinsa ya bar tarihi wadda har yanzu al'ummar Najeriya ke bayyana ra'ayoyi mabambanta. Wasu na yabawa ƙoƙarinsa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da samar da ababen more rayuwa, yayin da wasu ke ci gaba da sukar matsaloli da aka samu a gwamnatinsa, musamman a ɓangaren tsaro da ma tattalin arziki. Masu sauraro, takaitaccen tarihin mulkin farar hula kenan na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Sai a kasance da mu a sauran shirye-shiryenmu.